Lillahi wa inna ilaihi raji'un. A kiyama malamai suka ce wanda yake wasa da sallah, baya kula da sallah, yana tare da Karuna, yana tare da Fir'auna, yana tare da Hamana, yana tare da Ubayy bin Khalaf. Wannan su ne manya-manyan 'yan wuta. Wanda yake sakaci, yake wasa da sallah, ya ku ɗalibai ku jiya, idan kana wasa da sallah, kana sakaci da sallah, to ka sani cewa kana tare da Fir'auna, kana tare da Hamana, kana tare da Ƙaruna, kana tare da Ubayy bin Khalaf a ranar tashi alkiyama a cikin wuta. Allah raba mu da wasa da sallah. Don haka kiyaye salloli da kiyaye lokutan sallah, wannan abu ne mai kyau. Ya ku bayin Allah, wannan gida da kuke ciki gida ne na Allah. Wannan ɗaki da kuke ciki ɗaki ne na Allah. Ɗakin Ka'aba ɗakin Allah ne. Sauran masallatai su ma ɗakuna ne na Allah. An shar'anta wa bayi su shigo su bauta wa Allah. Ga wuri na samun imani, an buɗe muku ƙofofi na samun kusanci ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Masallaci shine mafakar duk wanda yake cikin damuwa don ya koma zuwa ga Ubangiji Tabaraka wa Ta'ala. Ku nufaci zuwa ɗakunan Allah, ku nufaci zuwa masallaci da yin sammako da kulawa da lokaci. Ya ku yan uwana, masallaci wuri ne da Allah ya ɗaukaka darajarsa, Allah ya girmama shi, Allah ya bashi matsayi. Fi buyutin adina Allahu an turfa wa yuzkara fi hasmuhu yusabbihu lahu fiha bil ghuduwi wal asal. A gidaje ne Allah ya yi izini ya ce a ɗaga su, a mutunta su, a kimanta su, ana ambaton Allah, ana tasbihi a cikin masallaci safiya da maraice.